Zara kashi na 5. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Zara kashi na 4 mun tsaya ne a inda Zara suka fito ita da Ahmad suka shiga mota, yayin da Zulfa ke tsaye take kallon su cike da takaici, ta juya ɓangaren Hajja da gudu tana mai zub da ƙwalla. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Tafiya ke kamar kurame, shi hankalinsa na bisa titi, ita kuma nata na kan phone ɗinta sai latsawa take yi, murmushi ɗauke a fuskanta. Kallon ta yi a taƙaice ya maida hankalinsa kan hanya. Traffic light ya dakatar da su, ya juyo da hankalinsa kanta, ya miƙa hannu ya fisge wayar ya jefa aljihun gaban rigansa. Idanunta ta ɗago cike da tsiwa, sai kuma ta yi hanzarin maida su ƙasa sakamakon wasu kibiyoyi da ta ci karo da su cikin ƙwayar idonsa. Cikin sanyin murya ta ce, "Yaya, ka bani wayata. Hira fa nake da ƙawayena, ka amshe min." "Oh, yanzu hiran da kike yi da ƙawayenki har ya fi ni muhimmanci kenan?" Ya ce da ita hakan a hankali kamar bai son maganar ta fito. Shiru ta yi masa tana watsa da yatsun hannunta wanda suka sha jan lalle. Shafar yatsun ya yi a hankali, ta dube shi da hanzari. Ya kanne mata ido ɗaya, "Sun burge ni sosai, ki yawaita yin sa, yana yi miki kyau." Kau da kai ta yi gefe, "Ni dai ka bani wayata," tare da miƙa masa hannu. Tafin hannunta ya bi da kallo, sun yi fari sal da kuma cika. Murmushi ya saki mai sauti, "Wannan time ɗin ban ji an kira ni yi miki allura ba ko baki magani. Ko dai an yi wa kai faɗa ne? Shi ne yasa abun bai zo da neman agaji na ba." Cikin rashin fahimtar zancensa ta ce, "Me kenan?" "Abin naku mana." Kallonsa ta yi da mamakin yadda aka yi ya gane. Gira ya ɗaga mata, "Kin manta cewa I'm a doctor?" Numfashi ta sauke tare da kau da fuska cikin jin kunya ta ce, "To yau likitancin naka ya faɗa ma gaibu." Dariya ya saki tare da jan motar ganin sun samu hanyar wucewa. "Tun zance na gaibu ne, to in mun isa inda muka nufa, ki sani dole sai kin yi min gudu." "Wallahi ba mai sa ni gudu, sai ka ce wata ƙaramar yarinya? Cabɗi, lalle ma." Kallon bakinta yake yi da take tsiwon da shi har stiyarin motan ya kusa kubce masa. "Ya salam," ta furta da ƙarfi. "Ni dai don Allah ka duba hanya da kyau, kada a samu matsala." Bai ce da ita komai ba har suka isa gate ɗin wani ɗan madaidaicin gida flat. Horn ya yi, gateman ya buɗe, ya shiga, mai gadin yana ta yi masa sannu da zuwa kamar zai sunkuya ƙasa. Kuɗi mai yawa ya fiddo ya miƙa mishi, ya ko damƙe tare da faɗin, "Allah ya bar ku tare da juna, ya raba ku da sharrin maƙiya, ya kuma ba da zuri'a ta gari." "Amin amin Baba Iro," Ahmad ya amsa cike da jin daɗi. Baki ta taɓe, iska na wahalar da mai kayan kara. Bayan ya gyara fakin ya jingina da seat ya zuba mata idanu. Ita ma idanun ta zuba mishi cike da tambayoyi. "Me kike nufi da kalamanki?" "Me kuma na ce?" "Zan baki mamaki ƙwarai da gaske, ki ci gaba, ina tambayar ki kina maido min da tambayar." "Afuwan dan Allah yaya." Gyara zama yayi. "Gidan abokina Bashir muka zo, matarsa ta haihu har an yi suna ban samu damar zuwa ba sai yau. Shi yasa na zo da ke, ko sa yi min sauƙin ƙorafi don ganin idanunki." Jinjina kai ta yi cike da gamsuwa. "Amma ka san barka zan rako ka shine zaka sa mu taho haka hannu sake ba ko ɗan sayen kayan baby?" Dafa goshinsu ya yi, "Kash, wallahi sam na sha'afa'a ne." "Ta ya za ka tuna kuwa alhali ka sa wa matar wani idanu?" "Ina wasa da ke ne? Kuma matar uban wa na kalla?" "Mrs. Z," ta amsa cike da tsare gira. "Wace ce hakan kuma waye Z ɗin?" Buɗe ƙofar ta yi ta fito ta wani coge. "Don Allah fito mu shiga don na ƙosa na ganni a gida." Ta basar da tambayar da ya yi mata. Tsira mata ido ya yi yana mamakin yadda ta yi mugun raina shi haka. Ya yana tambayar ta za ta fice, wato ga wawa kenan. Girgiza kanshi ya yi tare da cizon lips ɗinsa yana mai ayyana matakin da zai ɗauka a kanta. "Angon ƙarni, muna cikin gidanka fa," ya ce a waya yana sauke dubansa a kanta. Tura baki ta yi ta soma tafiya. Amsa mishi aka yi a ɗayan gefen, "Ai ina kallon ku, dama wai na tsaya ku gama soyewan ne sannan in ƙaraso, kada na iso na yanke muku." Kallon inda take yi ya ga har ta yi nisa. Sauke wayar yayi ya furta, "Allah kaɗai ya san iya shegen da zai mun kuma." Hannunta ya kamo ya riƙe gam sanda ya cin mata. Ta juyo da sauri, haɗe fuska yayi ya soma tafiya riƙe da hannun nata. Kasa ƙwacewa ta yi jin yadda ya ɓata rai yana wani kallonta.
Wanda hakan ya saukar mata da rashin iya magana. Har suka shiga cikin falon gidan yana riƙe da hannun nata. Tafi mai sauti ta ji a bayansu ya sa suka juyo a tare. Wani dogon matashi ne, ba zai wuce mate ɗin Ahmad ɗin ba, ta gani yana tafin tare da dariya. Sakin ta yi da sauri ya dunkula hannu ya kai mishi naushi. Kaucewa mutumin ya yi da sauri yana ci gaba da dariyan, cike da tsokana ya ce, "Wrestling za ka yi a gaban tauraruwar taka?" Harara ya wulla masa, "Kai dai mutumin banza ne wallahi Bashir. Wai haka ake amsar bakin diya?" Wata matashiyar mace Black Beauty ta ce da Bashir yayin da take saukowa daga stairs. "My heart, Ahmad ne ya tare ni da shiriritan shi wallahi. Ko kuma naku ba?" Cikin matsanancin murna ta runguma Zara, "You are welcome, Mrs. AA to be." Kallonta ta yi ɗauke da murmushin yaƙe, wato ya gama yamaɗiɗi da ni kenan a ko'ina, ta faɗa hakan cikin ranta. Karramawan ban girma Bashir da matarsa Nabilat suka yi musu. Zara kam tunda ta ɗauki baby ta ƙanƙame shi kamar za ta maida shi ciki. Lokaci zuwa lokaci sai ta manna mishi kiss a goshi tare da furta, "Tabarkalla, masha Allah." Ahmad sai kallonta yake yana mai jin kamar a ce su tafi su ma su haifi nasu bebin. Sai dab da Magrib suka yi haramar tafiya. Ahmad ya biddo kuɗi kimanin ₦20,000 ya ajiye, wai a yi haƙuri a saya wa baby pampers. Suka yi masa godiya. Kamar kada su rabu da juna Zara da Nabilat suke ji. Ɗan zaman da suka yi na 'yan takaitaccen lokaci har sun yi mugun sabo na ban mamaki. Hakan ya yi wa abokan junan daɗi. Wato Ahmad da Bashir. Sun yi exchanging numbers kafin suka rabu. Har bakin motarsu suka rako su suka fice suna ɗaga wa juna hannu cike da jin ƙaunar juna. "Wallahi yaya Hero, family ɗin abokinka sun burge ni. Rayuwarsu cikin tsari da fahimtar juna. Ga bebinsu mai kyau kamar su." Cike da jin daɗi ya amsa mata, "Ai Bashir ya yi dacen mace mai hankali da natsuwa, ga ta tasan kan kula da miji ta kowane fanni. Ita ma da alama ta yi dace da miji mai kamala." "Sosai kuwa my star, dan Bashir mutum ne wanda ya tara abubuwa da dama masu nagarta, shi yasa bana da wani aboki da ya wuce min shi ta ko'ina." "Allah ya bar ku tare da juna." "Amin ya rabbi haske na." Wani mall ya shiga ya yi parking a wurin da aka tanada. Fitowa ya yi, ganin ba ta da niyyar fitowa ya sa ya kewaya gefen da take ya buɗe mata tare da kafe ta da idanu. Tura baki ta yi ta fito tana ƙunƙuni. Jerawa suka yi, ya yi ƙasa da voice ɗinsa. "Na kusa kawo ƙarshen rainin nan da ke tsakaninmu in Allah ya so." Yi ta yi kamar bata ji me yake cewa ba. Shopping suka yi mai yawa. Dab da za su fice gate ne ya hangi ana ɗaga musu hannu. Gefe ya koma ya yi parking. "Yallaɓai, barka da yammaci." Mutumin da ya tsaida su yake cewa Ahmad haka. "Barkanmu dai. Shin wani abu kake nema?" "A'a. Na dai zo mu gaisa da madam ce, sannan in yi mata murnar aure." Yana faɗan haka bai jira amincewarsa ba ya leƙa da kansa inda take zaune. "Na san baki gane ni ba ko?" Buɗe ƙofar ta yi ta fito tana mai ƙare masa kallo. Ahmad kuwa haɓa ya kama ya zuba musu idanu. "Yeah, can you please tell me who you are?" Ta ce da shi tana mai kallonsa ido cikin ido. Cikin damircewa ya ce, "Suna na Musba, abokin Jimmy amma a da." Ya yi shiru don ya rasa me zai kuma ce mata. A ƙasar ransa kuwa da ya sanin tsaida su yake yi saboda tarin kwarjinin da suka yi masa. "Ina sauraron ka, waye Jimmy kuma? A ina ka san ni?" Sai da ya ja da baya don gani yake shi ma tana iya shafa masa marukan kamar yadda ta mawa Jimmy. Sannan ya ce, "Guy ɗin da kika taɓa mari a club, kuma na san ki lokaci mai tsawo, duk da dai a club ɗin, amma ban taɓa yi miki magana ba sai yau." Rintse idonta ta yi, kanta ya wani sara da ciwo gefe ɗaya. Cikin mugun ɓacin rai ta dube shi. "To ko zan san dalilin ka na tsaida ni a nan da waɗannan banzayen maganganun naka?" "I'm sorry, Zara." Baki buɗe take kallonsa jin ya kira sunanta kai tsaye. "Na tsaida ku ne domin in taya ki murnar auren da kika yi da kuma murnar barin yawon club da Allah ya iyakance miki, duk da na san ba yin kanki ba ne, ƙaddarar rayuwa ce. Wanda in ta zo ma mutum ba yadda zai yi, sai dai ya yi imani ya fawwala wa Allah. Sai wata rana ya zamo kamar ba a yi ba, kamar dai yadda yake yanzu. Kin bar club, ni ma haka na bar shi." Sai maganganun nashi suka sagar mata da gwiwa. Cikin sanyi ta koma cikin mota, ta leƙo da kanta a sanyaye ta ce, "Na gode, amma ni ban yi aure ba tukunna." Gyaɗa mata kai yayi cike da gamsuwa. "Ni ke da godiya da kika saurare ni.
Allah ya kai mu lokacin bikinku mu sha shagali. Bata san sanda murmushi ya kubce mata ba ganin yadda ya wani tsalle da jikinsa. Gyara zama ta yi tare da janyo wallet ɗin Ahmad, ta ciro 5K ta miƙa masa. Ya ƙi amsa, ta yi ta ya amsa amma ya ƙi karɓa. Ahmad ne ya matso ya amsa kuɗin ya danƙa masa yana mai cewa, "Sheɗan ne yake mai da hannun kyauta baya. Tam, na gode, Allah ya bar ku da juna cikin aminci," ya ce. "Amin abokina," Ahmad ya amsa. Musba kenan ya samu canjin rayuwa mai nagarta don riƙon gaskiyarsa tare da amana ya sa wani attajiri ya miƙa masa ragamar kula da mall ɗinsa. Kuma alhamdulillah yana samu daidai misali. Sannan duk bayan watanni 2 yake zuwa duba ƙanninsa da danginsa na uwa da uba. Ya cika su da alherai su yi ta shi masa albarka. Shi yasa yake ta ganin ci gaba cikin lamarinsa fiye da da. Don yanzu haka ubangidansa ya bashi auren 'yarsa ta cikinsa. Nan ba da jimawa ba za a sha shagali. Gashi abin ƙarin jin daɗi, yarinyar tana son shi kamar yadda shi ma yake son ta. Tuni attajirin ya shige masa gaba akan neman lafiyarsa kamar yadda 'yan homosexual dai suke yi duk in suka tuba da saɓa ma Allah, kuma an yi nasarar maganin, yanzu garas yake jin kansa, haka baya ɗauke da cutar komai. Ubangiji ya ganar da waɗanda suke kan hanya fanɗararriya. Ana kiraye-kirayen sallar Magrib suka isa gida, ta buɗe ƙofa za ta fita, ta ji ta a kulle gam. "Yaya, lokacin sallah yana wucewa fa. Sallar kike yi, balle ki ce za ki yi ta a makare?" Kau da fuska ta yi cike da takaici, "Ni dai koma me, ina buƙatar shiga daga ciki, na gaji." "Oh, ni kike gaya wa kin gaji? Yau na bani da yaya, a ce ba zan yi magana ba sai ka canza mata manufa? Come with my dinner after Isha, if not I will deal with you and make sure you know the reason da kika mari abokinki a club." Sai da ta fita ta amsa, "Ka zo side ɗin Hajja ka ci cikin dangi, don ni kam ina da abin yi time ɗin. Kuma ni bana da wani aboki a club, shi ma bagidajen ganganci ya min na taka masa birki. Ka ji dalili, da fatan ka gamsu." A fusace ya fito, ta ja baya, ya fisgo ta, ya jijjiga with anger voice ya ce, "Kin san Allah zan yi mugun saɓa miki in har baki bi umarni na ba, in har baki bin umarni na kina yi min gaddama, kuma wallahi in baki zo ba abin da na yi niyyar aiwatarwa ba zan fasa ba. Dama shawaran ki zan nema a kai don fita haƙƙinki, amma tunda hakan kika zaɓa, no problem." Sai da ya murɗe hannun nata sannan ya sake ta tare da wucewa masallaci. Matsa hannun ta yi cike da jin zafi, "Ba inda za ni, ehe, ina jiran duk abin da za ka yi," ta furta cike da jin haushi. Ledojin da suka yo shopping ta buɗe motar ta ɗauko ta nufi side ɗin Zainab ranta a ɓace. Misalin ƙarfe 10 na dare Ahmad ya kira ta, tana gani ta ƙi ɗauka, sai da yi mata four missed calls sannan ta ƙi, amma ta ƙi kulawa, sai ma harara take bin wayan da shi kamar Ahmad ɗin ke wajen. Zuwa can message ɗinsa ya shigo, ta buɗe cike da gajiya da nacinsa. "Zara, na gode da abin da kika yi min. Kin gama nuna min matsayina a gare ki, amma dai ki sani abin da na ƙudurta ba zan fasa ba. Yanzu haka na gama aiwatar da shi, sai ki jirayi jin sakamako." Durowa ta yi daga saman gadon Zainab, ta zura dogon hijabi a saman nightwear ɗinta, ta sa flat shoe ta fice room ɗin da sauri. Zainab wacce take kallo a falo ta dube ta, ta ce, "Jujun ya motsa kenan, yau ma an fasa taya ni kwana? To ki sha kuruminki yarinya, gobe kamar yanzu ina tare da mijina." Ko kula ta bata yi ba, ta fice da hanzari har da haɗawa da gudu. "Allah ya shirya min ke Zara," Zainab ta furta cike da murmushi. Ko knocking bata tsaya yi ba, ta murɗe handle ɗin daidai lokacin Zulfa'a za ta fito daga ciki. Ta ci uban kwalliya sai ƙamshi take zubawa. Ahmad biye da ita yana cewa, "Ban son kowa ya ji wannan al'amarin, don Allah ki bar shi tsakanin mu, kin ji?" Cikin murya mai kama da kuka ta amsa, "To yaya, na ɗauki ƙaddarar da ta zo min da hannu biyu, Allah ya kawo min mafita." "Amin, good night." "Night too." Da kallo ta bi bayan Zulfa'a da shi har ta ɓace wa ganinta, sannan ta juyo da kallonta kan Ahmad. Wani kallo ya cilla mata, ya ja tsaki mai ƙarfi tare da kulle ƙofarsa garam, wanda sound ɗin sai da ya firgita ta. Kudindine take cikin bargo, tunani ke cikin ranta fal. Tun sanda ta baro side ɗin su Ahmad ta rasa dawowa cikin natsuwarta. Ta rasa da wanne za ta fara cikinsu, da zarar ta kamo wannan za ta saki ta kamo wancan.
Ganin ta rasa madafa ya sa ta sako jiri na ɗibanta, ta shiga bathroom ta ɗauro alwala, ta hau saman sallaya ta soma jero nafilfili. Bayan ta idar, ta ɗora da jan tasbaha. Ta ɗauki kimanin 3 hours tana miƙa wa Allah kukanta. Abun mamaki, addu'an nata ya fi karkata akan Allah ya ɗora ta kan Modibo ya amince da zaɓin ranta. Bayan ta shafa addu'ar, sai ta zame a wurin ta kwanta. A take ko bacci ya yi gaba da ita. Gudu take irin na ceton rai, wasu ƙatti majiya ƙarfi maza suke binta da gudu. Burinsu su kama ta. Tun tana yi da ƙarfinta har ta gaji ta faɗi ƙasa warwas. A daidai lokacin kuma ƙattin sun iso gare ta. Cas suka ɗauke ta tana tsala ihu. "Yaya Hero, Yaya Ahmad!" A firgice ta farka, duk ta haɗa gumi. Sai mai da numfashi take yi, jikinta ba inda baya rawa. Inna lillahi! Me hakan ke nufi kenan? Su waye waɗannan jibga-jibgan mutanen masu kama da 'ya'yan giwaye? To me dalili na na kiran Yaya Hero alhalin da haushin wulaƙancin da ya min na kwanta? Tambayoyin da Zara take jerawa kanta kenan, amma bata iya samun amsan ɗaya ba. Jin ana kiran sallar asubahi yasa ta miƙe ta shige toilet don haraman gabatar da sallah. Amma fa brain ɗinta cike yake tab da tunani. Barin ma son jin abin da ya kai Zulfa ɗakin Ahmad da son jin abin da suka zanta a kai. Misalin ƙarfe 9:30 na safe, duk jikokin gidan manya sun halarta a side ɗin Hajja suna yin breakfast. Don kullum break and dinner a nan suke gabatarwa, lunch ne kaɗai kowa yake yi a inda yake so. Baka jin sound ɗin komai sai spoons. Ahmad ya matsa cikin dabara ya sa cover ɗinsa ya murje wa Zara ƙafa. Tari ta soma yi don azabar zafin da ta ji, dama tea take sha. Take ko ya sarƙe ta ta soma tari. Ya yi saurin miƙewa kamar ba shi ya haddasa faruwan komai ba. Kama ta yayi ya soma shafa mata baya yana ta jera mata sannu. Zubaida ta bata ruwa har tarin ya lafa, ta juyo ta kalle shi, ya sakar mata murmushin gefen baki irin na muguntar nan. Kau da kai ta yi ba tare da ta ce da shi komai ba. ‘Yan uwanta sai sannu suke jera mata, tana amsa cikin dashewar murya. Don har zuwa time ɗin bata gama komawa daidai ba. Miƙewa ta yi ba tare da ta kammala yin break ɗin ba. Bedroom ɗin Hajja ta shiga ta kwanta ta faɗa kogin tunanin muguntar Ahmad da yake yi mata yanzu. Bata ji motsin shigowarsa ba sai jin maganarsa ta yi a gefen kunnenta. "My star, ya dai? Jikin ko garin?" Banza ta yi masa tare da juyawa ta kwanta rubda ciki. Juyo da ita yayi, ta yi saurin tashi zaune ta rufe idanunta tare da ɗaga masa hannu. "Ya ishe ka haka abin da kake min, Yaya Hero. Wato wulaƙancin da ka yi min jiya bai yi maka ba, sai yau ka kuma fito da wani sabon salon muguntar? Kalla ka ga yadda yatsun ƙafana suka yi ja don azaba." Tana nuna mishi tare da ɗago masa legs ɗin ta sama. Kallo ya bi yatsun da shi ya saki murmushi mai sauti. "Alhamdulillah, kin ji irin zafin da na ji daren jiya cikin zuciyata." Kallon son jin ƙarin bayani ta yi masa, ya dalla mata harara, ta yi saurin sauke kanta ƙasa. "Allah kaɗai ya san halin da zuciyata ta faɗa, duk kuma ke ce sanadi. Wai a ce kamana da tarin matsayin da nake da shi a gare ki, amma in baki umarni ki ƙi aiwatarwa, sannan in kira ki kina kallo ki ƙi ɗagawa, amma sai a karin banza ki kwaso jiki wai kin zo. To in miki me a lokacin?" A yadda yake furucin zaka gane sosai lamarin ya ɓata masa rai. "Ka yi haƙuri yaya, na san ban kyauta maka ba," ta furta cikin sanyi. "Haka kullum zancen ki yake, a yi haƙuri dai, a yi haƙuri dai. To bari ki ji, ni Ahmad A. Modibo na fi ƙarfin wulaƙancinki, don tuni na gano take-taken iskancinki a kaina, kuma wallahi daidai nake da in sauke miki duk abin da ke kanki. Don haka ganin damar ki ne ki amsa soyayyata ko ki yi watsi da shi. Abin da dai na sani shine aure na da ke babu fashi. Wajibi ne ko kina so ko ba kya so, zaman ki daram a ƙarƙashin ikona." Ya juya a fusace zai fice, ta ja gabansa da sauri, ido cikin ido take kallonsa har sai da gabansa ya faɗi. Ya yi hanzarin kau da nashi idanun gefe. "Ka san wallahi ba zan aure ka ba," ta ce da shi kai tsaye.
To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya.